Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Amir AK. Ba wai mun yi wannan shiri bane domin ya ci karo da addini ko al'adarmu ba. Hasali ma mun yi wannan shiri ne domin tunatarwa ga al'ummarmu. Matasa ne masu nema wa kansu aikin yi. Mun gode.
Ga jaruman sun yi tawaga sun fita, ga jaruman sun yi ayari sun fita, sun shiga dajin da bai da ƙofar fita. Jaruman sun shiga dajin da bai fita. Oh, eh, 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 eh. Iya wuya ya tausayawa jarumai, ga jaruman sun kutsa dajin baka, ga sunan sun kutsa dajin baka, ga ungurmin jeji ga jarumai, ga aljanu sannan ga jarumai, ga tsaunin Rum shi ma ga jarumai.
Aljani Sankam! Aljani sun babu! Menene labarin wannan dajin? Muddin ba ku zo min da labari ba sai na ƙona ku.
Ya shugaba, labarin dai guda ɗaya ne. Akwai wasu mungun fatakai sun shigo wannan dajin naka. Yanzu haka sun fito daga dajin gabashi. Suna tunkaran tsaunin Rum.
To kai kuma da wani labari ka zo mana?
Labarin kenan ya shugaba.
Ku je kula min da dukkanin motsinsu, sannan kuma ku barin da sauran aikin.
To ya shugaba.
Garin gabashi suna cikin annoba, kullum suna cikin fargaba, sun yi aniya domin ganin ba su kare ba. Jarumai, ni kan na tausaya wa jarumai. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Gaskiya fa wannan tafiyar tamu fa mun fa gaji fa.
Magaji, abin da ya kamata da mu mu yada zango kawai a nan shine ya kamata da mu ya cancanta. Wannan tafiyar muna ta yin ta ba mu ga ƙarshen ta ba.
Dama zan da ce muku A zauna. Sai mu yada zango a nan sanyi.
Kai, alhamdulillah. Damanan nan ta banan nan kai sai san barka. Kasancewar kaga makwabcina ɗin nan, Malam Mudi, Allah ya ba shi albarkan gona a damana ta bana. Ya ɗura buhunhuna sun fi 150 zallan dawa nake faɗa maka, Malam Mudi. Malam Mudi, ai wake kar ka ga yanda yake kwasan wake a gonansa da kaka'an nan da ta wuce.
Eh, gaskiya ne, haka ne Malam Lado. Ni kuma wallahi gaba ɗaya gona na wallahi ruwa ne ya shigo gaba ɗaya ya riga da ya cinye mun amfani.
Subhanallahi.
Wallahi.
Ka ce bana kai kan damanar bana ba ta yi maka kyau ba.
Ai al'amuran yanzu ta zama abin da ya zama.
In kai da ai.
Duk kwanakin sun zama dai abin da ya zama, kawai sai abin da mutane Allah ya ba su kawai su gode masa.
Wallahi.
Yawa, amma kwanakin Makwabta na su ma na ji suna wannan ƙorafe-ƙorafen rashin ruwan sama ya tsaya da wuri.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Ƙauyukan makwabtan ƙauyen nan namun nan na nan. Menene ma sunan ƙauyen nan? Ai har bara suke fita suke turawa ake yi musu saboda babu abinci, abincinsu ya lalace, dabbobi gaba ɗaya sun lalace.
Sa'a dai, sa'a dai, sa'a dai, sau, sa'a dai, kai, ya dai maza kwana biyu.
Kai, normal ne fa.
Ya aikin dai?
Na shigo, kun samu shigowa kenan.
Mun samu shigowa, mun
Ya na ga kun biyo ta nan din kenan.
Baro ta bayan ne gaba ɗaya ba nama, wai za mu nufi jejin hakan nan ne wai ta
Ba nama wallahi.
Haka ne?
bayan.
Allah.
To ba damuwa Luka.
Eh.
Mu je man to kawai.
Allah.
Duba
Kai sirri, kai sirri, kai. Sa'a dai, sirri, sa'a dai, sirri. Kai mu je.
Baya.
Allah sa, Allah ya sa.
Ba bil adama da yake sukuni a dajin, sai aljanu da suke ɗauka ɗaiɗai a daji.
Kai, wannan tafiyar tamu ce nuna mana alaman wannan hanya ta ce hanyar da muke nema.
Kai! Gaskiya magaji, ban taɓa ganin dabba irin wannan ba.
Ni ma fa abun nan ba abin mamaki ba.
Wuta fa take amarwa fa wannan dabban fa. Ni fa a fim na fara jin wannan maganan. Gashi sai gashi a zahiri ya fito mana. Kai, muna jin jiki fa gaskiya a wannan daji.
To ya za a yi kenan?
Hakan za mu ci gaba da tafiya, za mu ai mun ce sai mun kidaya abin da muka fito nema ai. Ku saka haka kawai.
Sarkin aljanu! Sarkin aljanu!
Me ke tafa da kai, boka?
Akwai wasu fatakai sun shigo wannan dajin.
Tabbas muna da labarin shigowarsu wannan daji. Bayan su ma akwai wasu mafarauta. Amma su ɗin sun zo neman littafin sirri ne. Dole za mu ɗana musu tarkuna. Boka, ka sani, mu da ku muna rayuwa ne dalilin rashinsa. Muddin suka samu wannan littafi, ƙarshenmu ya ƙare. Don haka duk yadda za mu yi ba za mu ba su su taɓa samun wannan littafi ba. Za mu kashe su kamar yadda muka kashe wasu kafin su. Wannan dajinmu ne, za su kasance masu bijirewa dokokinmu muddin muka ba su suka samu wannan littafi, boka. Wannan littafin barazana ne ga rayuwarmu. Sabida haka za mu kasance masu farautar su. Zan tura musu aljanu baƙaƙe domin mu shafe su kamar yadda muka shafe 'yan uwansu kafin su.
Rari,
Ga nama mu samu.
Karka da kanuka. Wannan daga gani na san ajiyar aljanu ne.
Ana bi mu kuma ba a nan.
Karka da ka.
Sarki, na ga danganka nan na garken shanunka nan ta baya ya faɗi. Ko shanun ne suka ture shi? A'a, me ya faru da shi? Na ga ya faɗi ta bayan nan.
Barka dai.
Sarkin fada mai gari ya amsa.
Gaisuwa nake.
Sarkin fada mai gari ya amsa.
Gaisuwa nake.
Sarkin fada, mai gari ya amsa.
Sarkin fada, mai gari ya amsa.
Madalla, madalla.
Yauwa, yanzu da mun mai martaba yake maganan kewayen dabbobin sannan ta baya ya rushe.
To.
Shine ya ce idan ka zo kai matsayinka na sarkin fada, ka je ka gaya wa dogari ya nemo masu aiki su je lalle lalle su gyara kewayen nan ba da ɓata lokaci ba.
To shikenan, yanzu nan ma na gan shi a bayan nan, yanzu nan ma.
Oh,
na gan shi, da za mu taho tare da shi.
Ayya.
To sai iyali ta riƙe shi.
To ba damuwa, ba damuwa.
'Ya'ya ba lafiya rai ne.
Haka ake ta fama.
Wallahi.
Haka ake ta fama.
Jinya gashi nan dai ana ta yi, ana ta yi.
Sai a hankali.
Wallahi.
Idan ka duba asibitocin nan, in ka kai ka ɗauki daga ƙauyen nan namu muka ɗauki yaro muka kai asibiti, kar ka ga wahalan da ake sha kafin a ce an duba yaro.
Wallahi kuwa.
Allah dai ya kawo mana sauƙi.
Ni ma nan kafin na ƙaraso daga gidan nawa ai sai na yi tafiya mai nisa, ka sani. Ka sani.
Ƙwarai, ƙwarai da gaske.
Kafin na zo wurin sarki.
Na san yanayin gurin naku, na san yanayin gurin.
Wallahi muna ta fama mu ma.
To ya za a yi?
Muna ta fama.
To ya za a yi? Allah dai ya kawo mana afuwa.
Sarkin fada.
Allah ya kawo mana afuwa.
Na ji.
Sarkin fada.
Na jin ka.
Yawwa. Yanzu yanzu, yanzu yanzu a samu a je a gyara masa.
To shikenan.
A tabbatar an yi shi yanzu yanzu.
To shikenan. Shikenan. Insha Allah.
Allah taimake ka sarki.
Yanzu Zan je ni yanzu.
Allah ya taimake.
Ranka ya daɗe, zan je ni yanzu a gyara abun nan.
To madalla.
A fa duba da kyau fa.
Insha Allah ranka ya Shikenan.
Kuma aiki mai kyau fa.
Zan tsaya ma a wurin a yi har a gama ranka ya daɗe.
Yawwa.
Ranka ya daɗe. Madalla.
Yawwa.
Bismillah.
Allah taimake ka sarki.
Gaisuwa nake.
Madalla.
Gaisuwa nake.
A sauka lafiya sarkin fada.
Yawwa.
Madalla.
Salamu alaikum. Allah taimake ka mai gari.
Wa alaikum salamu. Allah ya taimaki dattijo.
Madalla. Ranka daɗe. Ranka daɗe, ɗan gidan Tanimu da ɗan gidan Malam Dalha, ranka daɗe, sun fita jejin nan fa har yanzu babu labari mai gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba inda ban bincika ba mai gari, mun rasa su, yasa muka zo mu faɗa maka maganan da wuri a ɗan matakin da za a ɗauka mai gari.
Allah ya taimake ka. Kadda abin da yake da yaran nan suka tafi farauta kwanakin bayan nan har yanzu shine ba su dawo ba.
To, ya ƙasa ta ake haka ne, wancan ma sun tafi ba su dawo ba. Ga kuma wannan su ma sun tafi farauta su ma ba su dawo ba.
Gaskiya ranka ya daɗe, a san matakin da za a ɗauka. Idan malamai za a gayyato su zo su taimaka mana da addu'o'i, a gayyato su. Idan kuma mataki za a ɗauka na matasa su shiga jejin nan su dubo su, sai a ɗauka. Allah ya taimake ka.
Amin. Lalle ya kamata a ɗauki kyawun mataki a cikin wannan.
Allah ya taimake ka mai sarki. Yawa, maganan waziri gaskiya ne. Yawa, ya kamata a ɗau mataki na gaggawa. Allah ya taimake ka.
Za a ɗauka.
Allah ya taimake ka. Ai akwai yaran da mai gari, malam ya tura su akan su nemo wannan addu'an da ya faɗa a cikin wannan littafin, wannan maganin da ya ce yana guri kaza, suka je nema. To yanzu ya za a yi har yanzu su ma ba su dawo, babu labarin su. Yanzu haka kai al'amuran nan, Allah ya taimake ka, gaskiya matakin da aka ɗauka gashi dai mataki ne wanda suka je nemo wa wannan magani.
Wannan.
To su ɗin ma masalahan da ake nema a samu sun samu wannan maganin, gashi babu labarin su. To ya za a yi?
Ni umarni na bayar, ku nemo min malamin nan mu zauna da su mu gane menene ke faruwa a ƙasar nan.
Allah ya taimake
Amma yara suna ɓata.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka, wannan shine mataki.
A'a, wannan ba zai yi ba. Zan tashi tsaye akan wannan hidimar.
Allah ya taimake ka, mun sani aikin ka ne, mun sani.
Allah ƙara ma nisan kwana ranka ne.
Dole zan tashi tsaye. Yawwa. Zan tashi tsaye.
Allah ya taimake ka, Allah ya mana jagora.
Ƙwarai, amin.
Gaya ma kar ka sari abun nan, kar ka sari abun nan, ba ga irin ta ba.
Me war ne yanzu?
Gashi nan ka duba a wace ina, a ina muke yanzu?
Na ina muke?
Kai,
kai, kirke. Kai.
Muna ina ne? Kai, muna ina ne?
Ba mu sani ba. Sani. Sannan gaya ma kar ka sara, kar ka sara, ga irin ta.
Mun shiga uku.
Ga irin ta.
Yanzu ya za mu yi? Me makaman mu ɗaya? Yanzu me mafitar mu? Ya za mu yi ne?
Dan Hardo.
Ka je tun ɗazu kana nan kana jira na kenan.
Wallahi tallahi nake.
Dan Allah ka haƙuri, wallahi iyali ne suka riƙe ni.
Labari ne zo da ni wallahi.
Mu zo na, mu zo na, mu zo na, mu zo na, mu zo na.
Wai babban labari na zo ma da shi wallahi.
Allah.
Allah nake
Kai, labarin duniya ko labarin gari?
Su ɗan Luka sun ɓata.
Su ɗan Luka?
Yi wallahi.
Kai. Ba shi kwanan nan suka tafi jeji shekaran jiyan nan ba?
Yi wallahi, shi ɗin nan gama to su an neme su sama da ƙasa an rasa su.
Haba, sanan kiyama ba a son zai rinka zuwa farautar nan. Wannan naman daji ne, wannan naman daji ne wanda kakanmu bai kama ba.
Haba. Yi wallahi, shi sa ma na zo da gudu na na zo fa.
Haba, har ɗauka kakanmu.
Ba ka jara ki nake yi ba. Wallahi na zo na gaya maka yanzu to me abun yi?
Kai, abu kan bai daɗi ba. Wai ka faɗa mai gari kuwa?
Na je na gaya mai gari.
Kai, gaskiya ba kamata a duba abin a ɗauka.
Shi ne ma ni ma zo same
ka. To yanzu kai kana ga ta wajen ne ya kamata a je a duba su ne kam.
To. Sai dai shi ne ma ai shi sa ma na zo same ka. Shi yasa ma na zo same ka saboda mu san abun yi.
Kai, gaskiya su ɗan Luka.
Kaga fa su ne fa garin nan fa.
Kwana kwanan nan Kwana kwanan nan ba, sai sun baban ta ce, "Dia masa aure, dia masa aure."
fa babu fa.
Saboda ya daina wannan yawo yawo.
Wallahi.
Amma ya ƙi daina.
Wallahi na gaya maka yanzu dai shine kawai abun da za mu yi. Kawai yanzu na gaya maka garin nan babu. In dai babu su ka babu gari.
Ina gari kuma babu maza, sai mata a gari.
Tambu,
Magaji.
Yau kwanan mu 23 muna cikin wannan daji. Ko gida ba mu koma ba.
Ka bari kawai magaji. Gashi muna ta tafiya, muna ta tafiya, tafiya ta ki karewa, gashi muna ta shiga daji, hatsari daji ne wannan hatsarin kai.
Da dukkan alamu fa abin da malamin nan fa ya gaya mana fa ya fara bayyana fa.
Ya fara bayyana.
To ya za mu yi ne magaji?
To, bai kamata dai a ce mun koma ba, mun sare akan abin da muka ce za mu je nema.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne magaji.
Kaga wani littafin da wannan malam yayi magana za a je a nemo shi nan. Lalle ya kamata mu nemo shi mu kawo shi. Mun riga mun yi alkawari a fada. In muka ce kuma za mu koma, kaga mun ba mu dare ba mu fa.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne fa.
To yanzu kuma to gashi muna ta tafiya. Jeji sai karuwa ke ta yi. Gaba ɗaya mun gaji, mun gaji, ni ba magaji ko za mu koma ne gida?
Kai, komawa babu fa. Da gudu kwanda kawai a sare kayi. Kawai sai mun karisa wannan abin da
Gaskiya da gwanda mu je mu nemo shi shine kawai abin da ya kamata a yi.
Ba damuwa.
Lafiya Wallahi tun ɗazu mai gari ya aike neman dogare dan je nemo su, kewayen nasa nan ya kusan faɗuwa wallahi.
Ina za ka je ne kam? To shikenan, sai ka dawo.
Madalla, madalla.
Kyawun tafiya akwai buƙatar ya zamo cewa an dawo. Yau ga jarumai sun tafi neman wani sirri ba su dawo ba. Jarumai, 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 ho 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 ho, jarumai, jarumai, jarumai.
Kambu.
Magaji.
Wato tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin guri mai ruwa mai kyau da tsuntsaye ba irin wannan gurin ba.
Ai nake faɗa ma magaji, ka bari kawai, wannan wajen yayi. Nake faɗa ma wallahi da a ce wannan wajen za mu samu irin sa, mu samu waje mu huta, ba ƙaramin daɗi za mu da mun huce wannan wahalar da muke ta sha.
Allah Kambu.
Ka bari kawai.
To tafiya ta kawo mu, kaga lalle kuma tafiya za mu bar wannan gurin. Ba ni za mu tsaya a wannan gurin, da cikin gari ne ma.
Sosai.
Mun samu gurin hutawa.
Mun samu wajen hutu nan yayi, wallahi wajen nan yayi sosai nake faɗa ma magaji.
Sosai ma kuwa.
Wani tsuntsu ba yana kuka ba. Yana kuka ba. Kawai sai tunda muryan wata budurwata.
Nake faɗa ma da na kalli wata ne.
Saura kiris. Saura kiris. Inda muka fara zuwa irin wannan ruwa da guri mai tsuntsaye mai daɗi. Ina kawai wahalar mu ta zo ƙarshe.
Gaskiya ne magaji.
Cikin jeji mai aman wuta ya biyo mu.
Kai, na tuna wannan shafgan ko?
Kai!
Ya kuma da raƙumin nan ko?
Wani raƙumi kuma? Kana ga abu da baka bi ka tuwa raƙumi.
To me ta bar rabon su da raƙumin?
Ai nake faɗa ma magaji, da na kalli wannan shagga da na rikice na fita.
Da ka fita ko na fita. Gudu fa kamar ina gudun fanfalanta ba. Kai malam, wahala babu daɗi.
Wahala babu daɗi.
Ban taɓa irin gudun ba fa.
Amma aka ce duk wanda ya tuba don wuya ba lada.
Ba lada.
Ba lada.
Ba ban taɓa ganin shagga irin wannan ba.
Tuba babu.
Ga gudu ga aman wuta.
Ni ina muka bar shi ne kan? Eh?
Wannan shaggan ai nake faɗa ma magaji, ina ga mun bar shi tun a can jejin baya can muka bar shi. Wannan ka.
Kambu?
Magaji.
Ni fa kamar motsi mutane nake ji ta gefen.
Motsi kuma? A ta nan ɗin za mu
Saurara ka ji, saurara ka. Ka jin kamar tafiya da magana.
Gaskiyanka ne fa magaji. Ni ma.
Luka ne ya ja mana ya taɓa wani maciji.
Aina? Aina?
Mun fito farautar neman na miya ne, ko da muka zo ko kan mu ya bata muna ko luka ya taɓa wani maciji.
To kai zuba yanzu ka zuba na kai zuba na.
Ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Yanzu me mafita ne? Yanzu ya za a yi?
Shikenan yanzu kuma shi kun zama 'yan gida ku zo ku kawai.
Ba komai ba ne yasa na kira ku a wannan lokacin, sai dan sarkin aljanu ya gaya mun cewa a yau ne za a yi ta ta ƙare. Yau ne ya kamata mu kashe duk wanda suka zo neman littafin sirri, domin shi ma yana nan tahowa da tawagar shi. Yanzu haka za ku tafi zuwa dajin Kabusa domin tabbatar da muradan sarkin aljanu. Da fatan kun ji.
Shikenan ya shugaba.
Ta'ala.
Tun da muna jiran zuwanku wannan jeji, sai yanzu Allah ya yi. Kun zo wannan jeji ne domin neman littafin sirrin duniya. Sabili da haka za mu taimaka muku insha Allah. Amma hanya ba ni ne zan nuna muku ba. Kun ga wannan tsuntsuwar? Ita ce za ta nuna muku duk inda za ku je.
To amma kai din wane ne?
Kar ku damu da ni wane ne, ni dai na zo ne domin na taimake ku. Ina fatan kun fahimta.
Mun fahimta.
Mun fahimta ya malam.
Sannan saura muku tafiyan ini ɗaya ku ƙarisa inda ya kamata ku je.
Labari mai daɗin ji.
Gaskiya ne.
Zo mu je. Ga bisa ga dukkan alamu fa wannan wajen nan wannan malamin ya faɗa mana za mu saki wannan littafin.
Tabbas haka ne magaji, ko ba haka ba ne yan uwana?
Haka ne gaskiya ne. Saboda duk wata alama da aka faɗa mana fa duk ta bayyana fa ta ina fa kana da gaskiya.
Sosai ma kuwa alamu ya bayyana, ya kusa cika.
Ya cika ma ba ya kusa. Wannan fa ina
Ina ga magaji.
A ko kai ne Sheku?
Bawan Allah, ko kai ne?
Tabbas ni ne Saifu, kuma ina wannan wajen ne domin tabbatar da cewa kun samu adalci. Sannan ina muku maraba zuwa wannan daji. Daga yau matsalar ku za ta kau. Haƙiƙa mun kalli dukkanin matsaloli da kuka shiga na baƙaƙen aljanu da matsafa a ƙoƙarinsu na ganin bayanku. Amma da taimakon Allah gashi kun ƙaraso izuwa taska na waraka, kuma za ku karɓe ta. Aljanu da shaiɗanu za su ƙone sabida ga nan maganinsu kun samu. Zan ba ku wannan littafi wanda ba komai ke cikinsa ba illa addu'o'i domin kariya daga Ubangiji. Sannan ina gargaɗar ku da komawa bin bokaye. Hasali ma shi ne babban matsalan da ya jawo muku wannan ɓaraka da matsaloli a wannan gari naku, sabida babu abin da za su muku illa kai ku ga halaka da izinin Allah, ba kuma wata matsala da ta rage a hanyarku. Yanzu haka za ku iya komawa izuwa gidajenku. Daga ƙarshe ina muku fatan alkhairi. Ku huta lafiya.
Ku. Hajiya, ke kuwa ba a raba ki da kayayyaki masu karko sannan ga kyan duba. Shin menene sirrin?
Alhaji kenan. Ai sirrin kenan cibiyar Dubai Business Center.
Au, Dubai Business Center?
Ƙwarai kuwa Alhaji, ai a Dubai Business Center nake dukkanin siyayyata, kama daga kayan kicin kamar tukwane, frying pan, ludaya da set-set na cokala, ga kuloli da kuma jug na gilas da na roba, kai har da blender.
Ai kuwa Hajiya, shi yasa ba ni da haufi wajen kawo bako wannan gida, domin na san ba zan ji kunya ba. Dubi yadda kika ƙayata wannan falo kamar a birnin Turai.
Ai ba za ka gane ba Alhaji. Dubai Business Center akwai kayayyaki masu ɗaukan hankali na ƙayata ɗakuna irin su TV stand, TV plasma, ga Chinese carpet, ga show glass domin tanada kayan ƙamshi, sannan ga home theater da sauran kayayyakin latroni.
Hajiya, ai irin wannan kayayyakin ado sai su wane da wane, wane kare da buzun kura.
Ai Dubai Business Center ba haka suke ba, suna sai da kayayyaki ne cikin sassauƙan farashi daidai da aljihun kowa, sannan ga bonus da suke bayarwa ga duk wanda ya sayayya a wannan shago, gwargwadon siyayyarka, gwargwadon kyautarka.
Aiko tun da haka ne, sai ku garzaya cibiyar Dubai Business Center da ke gabar da ofishin 'yan sanda kan hanyar zuwa fada a nan cikin garin Misau, domin kar ku zamo 'yan kallo.
Kullum na samun jinjinar masoya. Sai ta ƙara haske.
Ke ce tawa, Hafsat ke ce tawa.
Kai ne nawa, kai ne nawa.
Soyayya daɗi a zuciya ni ke nai rigewa, kin mini ƙauna soyayya ta da ni da ke babu rabewa.
Soyayya daɗi a zuciya ni kai ne rigewa. Ka mini ƙauna soyayya ta da ni da kai babu rabewa.
Kin mini ƙauna na baki dukkan lamurana, ke ce a farkon zuciya ki ce da ni zauna. Kunci da bakin ciki babu shi a cikin raina, dan ke na tafi kazaran soyayya mai sona. Yau na yi dare na zo gare ki ki bani gurin kwana, soyayya ta yi rana in same ki uwar 'ya'yana. Cikin zuciyata ke na riƙe amarya a guna, duk yanayin zafi da sanyi ta na riƙe ki bacin amana, sabida ke babu kunci ko da kaɗan na ji a zuciyana. Ki ce da ni kin amince mini za ki zama uwa ga 'ya'yana.